Na ganki kin fito jiki a sanyaya haka?
Wallahi mama, wani mummunan mafarki ne akan mahaifina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nihal, mummunan mafarki kuma?
Eh mama, kuma fassarar da ni mafarkin mahaifina yana cikin wani hali.
Nihal, wani lokaci mafarki ba gaskiya ba ne. Ba komai, in Allah da ba abin da zai same shi. Kin ji?
Haka ne mama, amma yau dole zan je gida na ga mahaifina.
Shi kenan. Allah ya kai mu.
Idan ta yi ƙoƙarin kawo mana matsala, dole mu mata aiki, kuma kai ne za ka yi shi.
Zan iya aikata komai akan farin cikinki. Sai dai ina tsoron kada bayan kin aure shi, ki juya min baya.
Kai ma ka san ba zan taɓa juya ma baya ba.
Shikenan, zan fara tunani akan abin da ya dace idan har ta nemi kawo mana matsala.
Baba, haka jikinka ya dawo baka je asibiti ba?
Wannan cutar ba ta zuwa asibiti ba ce, shi yasa ma ban je ba.
A'a baba, babu wata cuta da ba ta da magani, sai dai in cutan ajali ne.
To wannan cutar da ta ajali ce, gwara ku bar ni kawai in mutu, shi yasa ma ban je asibitin ba.
Baba, ka daina kira kanka mutuwa. Insha Allahu za ka samu sauƙi.
Yarinya, ai mutuwa ta zama dole. Duk ɗan adam ya zo duniya dole ne. Dan Allah ne dai abin da nake so da ki. A da na yi miki mummunar fahimta. Ban fahimce ki ba, ban kuma yi miki uzuri ba. To amma yanzu tunda na gano yadda abin yake, to ke dai ki kula da kanki, ni dai mutuwa zan yi.
Baba, dan Allah ka tashi mu je asibiti.
Ni fa ba zan je asibitin nan ba, ki ƙyale ni kawai. Kai kuma bawan Allah, da ne ma mummunar zato da mummunar fahimta. Ban san kai mutumin kirki ba ne. To sai yanzu na gode wa Allah da ya haɗa ni da mutumin da zai iya riƙe amanan ne har ko da bayan raina.
Baba, Nihal ƙanwata ce, tamkar jini na nake ɗaukanta, don haka baka da matsala da ni.
Na gode maka kaji. Da za a riƙa samun mutane irin ku, da ba a samu matsala a rayuwa ba.
Baba, ina Anta Amina? Tunda na so ban ga ta fito ba.
Anti Amina ta tafi gantalanta tunda ciwon nan ya kama ni. Ba ta taɓa zama ko da da minti ɗaya ba ta kula da ni ko ta bani wani abu da ya shafi magani ko abinci ba. Wani sali ma wani lokacin taka ni take ta tsallake ni ta wuce. Shi yasa ma ban damu da ita ba.
Baba, kai kaɗai take barin ka kenan, babu mai kula da kai?
Haka ta zaɓo wa kanta.
Amma gaskiya ba ta kyauta. Yanzu Nihal, abin da ya fi kamata shine ke ki dawo ki zuwa da shi, ki rinka kula da shi. Domin ba zai yiwu a bar shi a ce yana zama shi kaɗai a cikin wani yanayin ba tare da wannan kula da shi ba.
Na'am bawan Allah, ba na so in ƙara ganin Nihal a kusa da ni ko a gidana. Gwara ta tafi ta can inda za ta yi rayuwarta, ni kuma in mutu in huta a kaina. Saboda wannan ciwon ba mai magani ba ne.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya.
Ga sai ma abin da nake so ki gane shine akwai matsala wallahi, saboda Hajiya ta ɗau zafi sosai, saboda har mari na ta yi fa.
Allah sarki, ko dai mu je na je na bata haƙuri in mata bayani don ta fahimce ni.
Wa Hajiya? Ai kai ki fara. Ai ba yanda za a yi Hajiya ta saurare ki, ba za ta taɓa yarda da duk wata magana da za ki gaya mata ba, wallahi al'azim.
To me mafita?
Mafita kawai abu ɗaya ne sai ma, kawai mu haƙura da juna. Ke Allah baki wani, ni kuma Allah bani wata. Shine kawai mafita.
Safaras ta kai mu haƙura da juna fa.
Eh mana.
Ashe dama ba ƙaunata kake ba?
Ni za ki kalla ki ce bana son ki sai ma. Ya zan yi? Ai mahaifiyata ce, zan tsallake magananta ne?
Da kana ƙaunata ƙanƙanuwar matsala ba za ta sa ka ci mu rabu da juna ba.
Sai ma. Ai abin bai kai haka ba. Da Allah ki daina kukan nan, ki haƙuri.
Da Allah malam kaga, ka rabu da ni kawai ne kuka na. Tunda wanda kake so baya son ka.
Baba, da Safras da mahaifiyarsa ba zan ƙyale su ba. Dole suna ƙwatar wa Nihal hakkinta.
To kana ganin ta wace hanya za ka ƙwatar wa Nihal yancin nata?
Abin da zan aikata ba sirri ne.
To baka tunanin suna da kuɗi, suna gadara da kuɗi, kuma suna tunanin za su juya hukuma wajen cin zarafin ɗan adam.
Baba, iya ƙarfin ikon suka sani, ba san na wani ba. Da ruwan jikinsu zan dafa su.
Ni dai dan ne gaskiya ka bar abin a wajen Allah.
Idan suka ci gaba da aikata laifi ana sa ido ana ƙyale su, to ba su gane cewa laifi suke yi ba. Amma idan suka taɓa wani aka taɓa su, a haka ya su gane cewa akwai wasu fa a gabansu, kuma daga haka su fara gane kuskurensu.
To haka ne, tunda ka ɗaya wannan alƙawarin, to Allah ya mana jagora.
Amin. Da fatan dai kana shan magani.
A ina sha sosai, ba ga jikin ma na yanzu ya ɗan marmaro ba, ba kamar da ba.
Nihal, Nihal.
Hello? Kaga malam, maza ka je ka aiwata abin da na saka kai. Yanzu kakka bari a samu matsala.
Safiya. Fa. Safiya. Gaskiya kin iya girki. Irin wannan ɗanɗano haka?
Kai dai kawai ka ci abinci. Ai duk iya girki na ban kai gimbiyar taka ba ko?
Gaskiya haka ne. Bai ga gimbiya ta iya girki ba, domin ita nata na daban ne. Kun wani ikon Allah kuma. Wallahi ina cin abinci na kuma sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu, kamar bacci nake ji ne ko mene, gashi nan dai.
Ka shiga ɗaki ka kwanta mana.
Sai ma. Manta yanzu muka yi waya da Hajiya kuma ta ce tana jira na sai na kwanta ne bacci.
Kada ka tafi a mota kana jin bacci. Ka shiga ɗaki ka kwanta.
Wallahi haka ne. Domin na fara ji kamar ba zan iya tuƙin ba wallahi.
To ka je ka kwanta.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta zagaye.